Tunanin me ya ɓaci a garin nan, ya za mu gyara. To wannan shi halin da muke ciki a yanzu. Me ya ɓaci a Najeriya za mu gyara. Saɓon Allah babu wanda ba a yi. Umarnin Allah sai daga wanda aka gurɓata sai wanda ba a yi kwata-kwata. Saboda haka ta ina zan fara? Duk malamai suke cewa malaman sunna ne tsarkakku, to mu tabbatar mun shigo da su a cikin irin wannan tunanin da nake yi na kafa wato tsarin mulki na adalci. Mu ga ya wace irin shawara za su ba mu, me ya ɓaci, yaya za a yi a gyara. Sannan mu zo mu tabbatar cewa duk waɗanda za mu sa a gaba a mulkance sun cancanta da kare mana wannan abubuwa guda biyar: kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Sannan farkon farawa a fara kafa raddul mazalim.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. Ga mu a bayan sallah, kusan na iya cewa bayan da aka ji mu da kai tun a farko, ko in ce a ranar sallar kenan. Shin a wannan gaɓa mu duba batu na siyasa, tattalin arziki misali a tarayyar Najeriya. Ga wannan sato kasa katsi da ake yi. Kusan na iya cewa kai ɗan kasuwa ne wanda aka ga jiya aka ga yau. Shin me za a tofa akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, an haife ni a kasuwanci kuma na yi shugabanci ma 'yan kasuwa gaba ɗaya.
Na'am.
A nan jihar Kano. Wanda yake ita ce commercial nerve center ta Afirka ta Yamma.
Na'am.
Trans-Sahara focal point. To, alhamdulillahi, magana kake ta kasuwanci ko tattalin arziki ko duka.
Na'am.
To, an ce there is no place like home. Inda magana ce ta ƙasa baki ɗaya, ya kamata in fara da mahaifa.
Kano kenan.
Da na taso a cikin kasuwanci. Bacin na yi malamin makaranta, na karanta kasuwanci. Na yi aiki a kamfanin 'yan kasuwa na duniya. Na zo na shiga harkokin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano har na zama shugabanta gaba ɗaya.
Na'am.
To, alal haƙiƙa, abubuwa ne suka zo mana a birkice.
Kamar yaya?
Wato, harkar siyasa ba ƙaramar illa ta yi wa arzikin ƙasar nan ba, musamman da aka lokacin da aka kashe su Sardauna. Da duk da cewa an yi mulkin Turawa, wanda suka ta ƙoƙarin sai sun kauda al'ummar ƙasar nan daga turba irin ta Allah, tsarin kasuwanci irin da Musulunci. Amma Yahudancinsu bai kai ina waɗanda ake kai a halin yanzu ba. Wato nasu Eh, a nan Najeriya ke faɗa.
Su namu na Najeriya kenan.
Ko a can guraren nasu, yadda suka tursasa mutanenmu aka yi kasuwanci ko aka yi harkoki irin nasu, na lokacin Prime Minister da shugaba mara cikakken iko, yanzu da ake presidential system.
Na'am.
To ai kaga irin wancan ba irin wannan ba ne.
Haka.
Kamar irin na tsarin Allah ba irin nasu ba ne. To, mu faro daga abubuwan da muka tarar ma tun zuwan Turawa ko kafin ma zuwan Turawa zuwa lokacin Turawa. A nan Kano aka fara yin filin jirgin sama da ake cewa airport.
Na'am.
Kuma ita ce kaɗai international airport, airport ta ƙasa da ƙasa a Afirka ta Yamma duk gaba ɗaya. Duk inda za ka zo da ko'ina a duniya, za ka zo Afirka ta Yamma, kowane ɓangare a Afirka ta Yamma, sai ka sauka a Kano. Saboda ita ce kaɗai international airport a Afirka ta Yamma. Har Sardauna suka mutu haka ake. Ya aka yi muka zama yadda muke ci yanzu? A zo a ce wata guri ya fi mu, a wani guri ya fi mu, wani guri ya fi mu. Ko Lagos da aka yi shugabanci, aka yi headquarter A wancan lokaci ba ta kai ta Kano ba.
A wancan lokaci.
Har aka gama ba ta kai ta Kano ba. Ya aka wace irin lalacewa ce? Ɗaya kenan.
Ga baya-bayan nan ma ana magana an jinginar da ita.
To duk kafin ma a zo gama da wai kowa ne aka yi ba a jinginar ba, kai ma an jinginar da kai.
Kamar yaya ne?
Ai Ma yanzu bawa ne, gara bawa ma ana ba shi abinci, ana ba shi magani, ana sa shi wani abun da yake so ya yi, ina yin ƙoƙarin ya yi abun da yake so ya yi, shi dai gwargwado shi ma. Amma kai baka da iko. Yanzu talaka a Najeriya bin sa ake, ana nema a kashe shi kamar gafiya.
Duk da bai satar ba.
To ai shi ake sacewa, an riga an gama da shi ai. Ba magana ce ta cewa in ka ce kwaɗayi ba, to ka sayi wulakanci.
Haka.
To abin da yake akwai shi ne, bacin ma wannan abu da nake gaya maka na ƙasa da ƙasa, duk ƙasar nan babu inda ake sana'o'i na tattalin arziki a ƙasar nan kacokan fiye da Kano. Kuma da a faɗaɗe arewa. Kamar misali noma da kiwo da sana'o'in hannu irin su jima da dukanci da saƙa da rini da ɗinki da ƙira da sassaƙa da makusantan irinsu. Da su aka dogara ba aka ɗauki nauyin kowane irin tsari na ƙasar nan gaba ɗaya a mulkance. Ake biyan shugabannin ƙasar, ake biyan duk ma'aikatan gwamnati, ake biyan sarakuna, ake biyan hakimai, ake biyan dagatai, ake biyan masu unguwanni, ake biyan duk wani mai aiki ko a asibiti ko malamin makaranta ko ma wane ne. Kuma sannan a wannan lokaci kowa ɗansa zai zo amma kama yara ake ma a kai su a karatun dole. Mu da aka zo bacin an wuce karatun dole mu a kanmu kuɗi ake ba mu a makaranta, pocket money. A lokacin da muna senior primary, bacin mun gama aji huɗu na elementary, da muka shiga aji biyar zuwa bakwai, a makaranta ake ba mu uniform, ake ba mu sabulun wanka, a ba mu sabulun wanki, wanda suke kwana a can a ba su abinci na safe da na dare, bacin kuɗin ɓatarwa. To ya aka yanzu da da aka yi duk waɗancan babu mai, da kuɗin waɗancan aka haƙo mai, yanzu a zo a ce duk waɗannan ba su yi ba? Bacin ba su yi ba, aka wayi gari yawan wanda ake haƙowa ana faɗa a kaikaice cewa miliyan 2.5, wanda ko miliyan 10 aka ce ake haƙowa ƙarya ne, ya wuce haka. Allah kaɗai ya san adadin abin da ake haƙowa. Ake sayar da shi wani lokacin a dala 140 da wani abu. Aka zo muna da matatun mai ɗirka-ɗirka guda huɗu. Amma a ce sai an shigo da mai daga wata ƙasa, wanda aka tace a wata ƙasa, kamar South Korea wanda ba su da mai, sai mun sai musu gurɓatacce, kuma za mu je mu siyo tatacce a gurinsu, mu bar musu duk abin da ake jira dangogin man gaba ɗaya a hannunsu, sai dai muna so mu sake siya a gurinsu. Wani irin hankali muke da shi? Wani irin shugabanci ne? Wace irin siyasa ce? Sannan aka zo wato a irin wannan yanayi wai ake cewa ake sai da kadarorin gwamnati, har da airport ɗin da kake faɗa cewa jirgin wasu siyarwa ma ake yi. Aka sai da Nigeria Airways da jiragen saman, da Nigeria Railway da jiragen ƙasar, da NEPA da NITEL da masana'antar ƙera makamai da take a Kaduna, wacce aka mayar furniture industry, da duk abin da ka sani da ci gaba na ƙarafuna da ka sani, da duk irin abin da ka sani da ake da rodi iri daban-daban da koma menene, duk aka sayar da su yanzu, kuma ake ciyo bashi. Kuma duk da wannan da ake yi wa kuma ɗan ƙasa yake shiga masifa ta bala'in talauci wanda ba taɓa sanin irin ta ba a rayuwarsa, ko a maƙota bai ji ana yin irin ta ba. To ka gaya min wani irin mutane ne ma mu gaba ɗaya da muke tattafiya akan wannan tsari, har muke bin masu shugabanci akan wannan. Kuma yayin da ta tabbata shugabanninka da suke shugabantar ka ɓarayi ne, tun suna sace maka dukiya ka zo suna sace ka. To wani irin wayo ne, wani irin hankali ne, wani irin tunani ne za ka riƙa musu kuma akan su ne shugabanninka? Kai ma ɓarawo ne? In ba ɓarawo ba ne kai, yau za ka ce babban ɓarawo shine shugabanka? Saboda haka wato wani abubuwa ne wanda yake tilas sai dai mu koma drawing board, ba ta ina muka fara. Mu ga shi dai tsarin Allah kamar na gaya maka magana ce ta adalci.
Haka.
Tunda dukkan da lokacin da nake magana na kan tunasar da mutane. A jamhuriya ta farko, su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna, Sir Ahmadu Bello, Sir Abubakar Tafawa Balewa da yi Prime Minister, Sir Ahmadu Bello da yi Premier na jihohin Arewa 19. Dukkaninsu ba wanda ya mutu yana da gidaje guda biyu ko fan 200. To ya ake waɗannan da muke cikin mulki na yanzu ake cikin wani masifa, talakawa suna cikin wayyo ya aka yi suna mutuwa, ana musu fyaɗe, ana kashe iyayensu a gabansu, sannan a zo a ce a haka ake irin wannan tafiya.
Na'am.
A Ce yanzu su ne da kuɗi, kowa ya ci, sai a mace, sai a fajirce, sai a shaye-shaye, sai a gangi a gidan gwamnati, sai a jibge makamai a gidajen gwamnati. To saboda haka nake cewa yanzu, tun da abin da ya fito fili, kowa ya sani, ko kusan kowa ya sani, duk duniya tana ƙyamar mu akan cewa mu ba mutane ba ne irinsu. Duk abin da suke tunani ma lalata mu ya mun wuce wannan a lalacewa.
Haka.
Saboda haka sai mu tunani me ya kamata mu yi. Shi ne na fito da abin da ake kira tsarin kafa gwamnatin adalci, wanda aka buga a jaridar Aminiya a shafi na 18 ta wannan Juma'a da ta gabata.
Jiya kenan.
Jiya kenan. 20 ga wata kenan ko? To, in ka duba jaridar Aminiya ta ran 20 ga watan Afrilu ɗin nan, shafi na 18, in ka karanta a wajen ɓangaren ra'ayi akan tsarin yadda za a kafa gwamnatin adalci, to shi ne kaɗai mafita. Adalci shi ne na farkon farawa, mu tabbatar cewa su waye da su waye su waye tsarkakakku a cikinmu a kowane ɓangare na rayuwa. Mu san ya za mu san junanmu, ya za mu haɗa kai a junanmu, ya za mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi wa junanmu na kare rayukanmu da lafiyarmu da dukiyarmu da mutuncinmu da addininmu. Tunda duk a ko'ina a duniya, bacin tsarin Allah ko a tsarin Yahudu da Nasara da Yajuju da Majuju, suna yin mulkin nan ne akan waɗannan abubuwa guda biyar: kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Duk ɗayan da babu, to gara babu mulkin, don mutane su san in babu wannan irin mulkin da zai kare musu, to su san ya su kare wa kansu da kansu. Shi ne ake abin da ake kira division of labor. Kai ɓangaren ka jarida, ni ɓangare na sanin tattalin arziki da siyasa. Me zan iya yi, kai me za ka iya, wancan me zai iya, wancan me zai iya, wancan me zai iya. Ga masu tsaro, na faɗa maka waɗansu mutane wanda yake suna shauƙi da sha'awa akan yadda za mu yi harkar tsaro da maganin tsaro da sauransu. To saboda haka in muka san duk yadda za a yi irin waɗannan abubuwa, muka zo muka samu mutanen nan a cikin duk irin ruɓaɓɓun ma'aikatan da muke, na gaya muku duk lalacewar duniya ba a sana Allah. Allah ba zai taɓa barin mutane kacokan a hannun maƙiyansa, maƙiyan bayansa na ƙwarai ba. Wannan alƙawarin Allah ne, tunda muna sauraron masu karatun Alƙur'ani da tafsirinsa. Saboda haka muke ganin akwai wajibci mu bi diddigi, mu tsuntsunto iri-irinsu na kowane ɓangare, duk da karɓewa irin waɗannan a kowane ministry, ministry, a federal da state da local government da mazaɓu da ma ko'ina ne. Mu zo mu yi haɗaka, mu zo mu yi tunani yaya za mu yi mu kauce wa irin wannan masifu da bala'ai da muke ciki wanda muka tsinci kanmu. Farawa da tunanin me muka yi wa Allah ya jarrabe mu da irin waɗannan miyagun mutane bacin kashe su Sardauna da Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto da Sir Abubakar Tafawa Balewa. Tunda misali kamar yadda na faɗa muku, lokacin da aka kai ni, Malam Na'ibi Wali Suleiman ya kai ni gurin Malam Aminu Kano.
Na'am.
Ya nuna min cewa ga mutanensa guda 10 da suka taso fiye da shekara 30 suna ta gaganiya a kan yadda za a samu canji a koma tsari irin na Allah. Ya ce ga shi ya samu mutanen nan su 10, fiye da shekara 30 suna tare, sun yi zama well groomed. Duk ƙasar nan babu waɗanda suke tsaftatattun mutane za su iya dawo da hanyar nan a kan turba madaidaiciya fiye da su. Ya ce amma ga shi yanzu sun ƙaurace masa tsawon lokaci. Ya ce ni kaɗai ne zan je in dawo musu da su. Na ce algafata malam, kana magana mutanen da kuka taso fiye da shekara 30. Ni kuma ba shekara 30 ba ko ɗan kaɗan.
A wannan lokaci.
Ta ina zan je in fara in ce zan je in samo waɗannan mutane su saurare ni, suna ganin ɗan yaro ne ni a kansu?
Haka.
Sun haife ni ko sun kusa haifata. Sai ya ce ba kuna tare da su a Chamber of Commerce? To kuma haka ne. Irin su Malam Iro Dutse ne wanda shi ne mataimaki na ɓangaren agriculture. Irin su Yusuf Ali, su MT Waziri, su Sadi Ilyasu, dukkan su mutanen mu ne da muke cikin harkar ƙungiyar Chamber of Commerce. Na sha bayani akan irin waɗannan.
Haka.
To daga ƙarshe da ya ƙure ni ba ni da mafita, na san duk gashi na san su ɗin, amma kuma duk da haka dole sun sa ni akan shugabanci, sun yarda su mataimaka na ne, kuma wasu sun haife dan kan kowa ya san Malam Iro Dutse ya san ya haife ni.
Haka.
To duk irin waɗannan abubuwa ne ga su nan dai ya kasance sai Allah ya tunasar da ni. Na ce to algafata malam, In as much as I can go and approach waɗannan mutane in gaya musu ga saƙonka a kan abin da ka turo ni da shi wurinsu. Zan iya tunawa cewa a lakca ta ƙarshe da aka yi kafin a yi zaɓen gwamnatin PRP a Kano, an yi gagarumin taro a Eldorado da yamma. A gurin taron ka yi wata magana. Ka ce ku ba wai sarakuna ne ba kwa so ba, ba wai sarauta ce ba kwa so ba, amma da sarakuna suka lalace, da yadda ka lalata sarauta shi ne ba ku yadda ba, sai an sake, sai an canja, sai an gyara. Ka rinƙa hammering akan waɗannan abubuwa. Ka ce misali, me za a ce da Sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa? Me za a ce da Waziri Gidado? Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Me za a ce da Madaki Mamudu? Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ka ce a lokacinsu an kamo ku, an kai ku gaban sarki, an ce kuna zagin sarakuna. Sarki Abdullahi Bayero ya ce a kai ku gidan waƙafi gobe a dawo da ku. Aka je aka tsare ku. Kafin goben, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya kirawo Madaki Mamudu, ya kirawo Waziri Gidado, ya ce, "Waziri iye, Madaki iye, waɗannan yara da aka ce suna zagin mutanen ina da ina ne?" Aka wasafa maka unguwanninsu, aka ce gurin unguwa kaza da unguwa kaza da unguwa kaza. Sarki ce, "A unguwanni kaza, wane lokaci iri kaza mukan yi hawa in mun je, iyayen su rinƙa leƙowa ta taga ko ta kan soro, suna ta mana addu'a, suna cewa Allah ya sa su ga Annabi sun gan mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, suna ta mana fatan alheri, suna ta mana addu'a." Aka ce su. Ya ce, "Madaki iye, Waziri iye, babu shakka akwai abin da muka yi wa Allah. Ya za a yi mutanen da suke mana addu'a ta fatan alheri ba tare da tursasa su aka yi ko ake biyan su ladan yi ba, yau suka wayi gari su ne suke zagin mu? Akwai abin da muka yi wa Allah. Mu yi tunanin me ya ɓaci a garin nan, ya za mu gyara." To wannan shi halin da muke ciki a yanzu. Me ya ɓaci a Najeriya, za mu gyara. Saɓon Allah babu wanda ba a yi. Umarnin Allah sai daga wanda aka gurɓata sai wanda ba a yi kwata-kwata. Saboda haka ta ina za mu fara? Duk malamai suke cewa malaman sunna ne tsarkakku, to mu tabbatar mun shigo da su a cikin irin wannan tunanin da nake yi na kafa wato tsarin mulki na adalci. Mu ga wace irin shawara za su ba mu, me ya ɓaci, yaya za a yi a gyara. Sannan mu zo mu tabbatar cewa duk waɗanda za mu sa a gaba a mulkance sun cancanta da kare mana wannan abubuwa guda biyar: kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Sannan farkon farawa a fara kafa Raddul Mazalim, yadda za a bi dukkan abubuwan da suka faru a baya, a gane dukkan abubuwan da suka ɓaci, a yi tunanin duk irin matakan da za a ɗauka don a gyara su. Duk mutanen da aka san sun taimaka wajen shiga mu irin wannan yanayi, a ga ya za a yi maganin su. Duk irin wanda aka tabbatar masu laifi ne suna ɗaure a kurkuku, aka yanke musu hukuncin zartarwa, a zartar musu da hukunci. Duk wanda aka san cewa zaluntarsa aka yi, aka kai shi kurkuku, da a sake shi kuma a yi rehabilitating ɗinsa, a sama masa duk diyyar da ya kamata a bashi. Duk abin da ka sani aka san cewa masu mulkin nan tun daga lokacin da aka kashe Sardauna zuwa yanzu sun mallaki abubuwan da yake ya wuce albashinsu, a ƙwato, a neme da duk za a biya haƙuƙuwan diyya ta rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da kuma na haƙƙin zama ɗan ƙasa. Duk wani ɗan ƙasa da abin da ya cancanta ya samu a ƙasarsa da Allah ya masa arziki, a tabbatar ya samu an danƙa masa a hannunsa, kamar yadda Allah ya ce duk ƙasar da ya halitta a ko'ina a duniya, duk girmanta, duk yawan mutanen da ke cikinta, duk ta kai da bushewa amma busasshiya ce. To ya ce a cikinta kuma ya tanadi duk abin da kowa da kowa da kowa yake buƙata ya rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai idan an samu rashin iya mulki ko zalunci. To daga irin wannan shi ne za mu zo mu maganin irin wannan zaluncin da maganin wannan irin rashin iya mulkin, a tabbatar da an samu wanda za su dace suka iya mulkin, da a tabbatar da an samu adalai zaman sun mana mulkin adalci. To.
Waɗannan shi ne da farkon fara aka ɗauko shi. To mu a nan jihar mu ta Kano zuwa faɗin Arewa, kamar da gaya maka, muna sana'o'in nan. Duk gwamnatocin mu ɗin nan, mu ga wacce gwamnati ce ta dace da wannan irin abu na irin wannan sana'o'i. Kamar mu a nan Kano muna da murna ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Muna da majema ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Muna da gonaki barkatai. Muna makiyaya iri daban-daban. A gaya za a yi a zamanantar da su, a yi su a zamanance, ko da wata tsari da za a ce intermediate technology. Sannan kafin mu zo mu samu dama za mu yi shi a faɗaɗe, saboda irin wannan ne kaɗai zai kautar da mu daga neman kowane abu da kowace ƙasa, yadda za a ce har sai mun canjin kuɗin wata ƙasa za mu je mu shi amfani da shi. Saboda idan mu muke yin abun directly, kamar idan da ake fitar da fata da ƙirgi da gyaɗa da auduga da ƙwara da ƙaro da kuza da kwal da koko da sauran duk abubuwan da ka sani muke samarwa a nan Najeriya, ake kaiwa a samo kuɗin waje na musaya, masu yin su talakawa su amfana, gwamnati ta amfana wajen samun haraji daga gare su. Wani ga muke ɗaukar nauyin dukkan irin kowane irin ma'aikaci tun daga sama zuwa ƙasa, hagun da dama, gabar da yamma, kudu da arewa. Ya kasance in aka samu irin wannan misali, a ce kowace gwamnati ta jiha ta haɗa kai da local government, ta ga a local government ɗin nan wani irin abubuwa ake yi, su waye suke yi, ko 'ya'yan masu yi a da, su waye suke sha'awar su yi a wannan area, a ga wani irin injina za a sama musu na zamani ko da na intermediate technology, inda Allah ya ba wa mutanen basira, suna ƙera mota, suna ƙera jirgi, suna ƙera tractor. A ƙara musu, ƙirƙira mana irin wannan intermediate technology machinery and equipment da za a yi rini da jima da dukanci da ƙira da saƙa da sassaƙa da sauran irinsu. Za a yi madara, za a yi daddawa, za a yi kunun zaranya da sauran irinsu. Duk abin da ka sani da muke da shi, mu gaya za a yi mu samar da shi yanzu daidai da gaskami ɗin nan, wanda yanzu da kai kanka ma duk da gasu ɗinka ba ka san gaskami ba.
Ban san shi ba.
Tun da gwamna ma da mataimakinsa ba su sani ba, sai na gaya musu.
Ni ma ban san shi ba.
To gaskami da ɗorawa ake yi, ko magani ne, bacin abinci ne, magani ne, magani kamar maganin ciwon ciki. Kuma da ɗorawar nan, garin ɗorawar ake kunun zaranya, kuma da ƙwallon ɗorawar nan ake yin daddawa. Kuma duk daga ƙauye ake samu waɗannan. Kuma duk 'yan ƙauye suke mulkin nan a halin yanzu, amma suka bar ƙauye nan suka kashe duk irin wannan sana'o'in gaba ɗaya, da rina, jima da ƙira, doman da ɗorawar. Suka bari aka ci mu yaƙi da magi. Wanda na gaya wa gwamna Rabi'u Kwankwaso lokacin na tare da Ganduje, na ce ga irin illar da kuka yi mana. Suna mana tutiyar sun zo sun gina mana birni. Na ce to kuma me kuka yi a ƙauye? Kun rusa ƙauye kun taho. Kuma duk 'yan ƙauye su zo su mamaye mu. Kuma babu abin yi. Kuma sai shaye-shaye da daba da bangar siyasa. To saboda haka duk mu maganin waɗannan, in muka zo muka raya sana'o'i da kasuwanci da fatauci, to sai mu samar da tsaro a junanmu. Mu ga cewa waye zai fitine mu in muna cikin haɗin kai akan wannan tsari. Dole muna haɗa wani fitina, mu ga in aka kai shi gaban irin hukumar da za mu samu a wani lokacin, tun daga 'yan sanda da ta kotu da alƙalai da kurkuku, ba wani ɓata lokaci, da an ce an zartar maka da hukuncin kisa, sai a je a kashe ka kawai, ko harbewa ko ratayewa ko sare wuya. Saɓanin yanzu, yanzu a Kanon nan akwai wani aka ɗaure kusan shekara 20, an yanke musu hukuncin kisa, amma har yanzu ba a yanke musu, ba a zartar ba. To kaga me muke wa Allah, wace irin ƙalubale ko fito na fito muke da Allah, ba shi ga abin da Allah ya ce. Duk abu na alheri aka gaggauta yinsa, harran birri ajilahu. Duk wani abun aikin alheri a gaggauta yinsa. Kuma a su kan sun yarda cewa justice delayed is justice denied. Duk adalcin da aka yi jinkiri a kansa ya zama kamar zalunci. Saboda haka ya kamata mu zo mu san cewa mun samar da irin hukuma za ta bi irin waɗannan abubuwa, ta nema mana haƙƙinmu, ta ba wa kowa haƙƙinsa, sannan mu ba wa Allah haƙƙinsa, mu ga ya za mu bi Allah yadda Annabi ya koyar da bayin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To Alhaji, muna godiya, kuma da fatan idan buƙatar mu dawo a wani lokacin akan wani batun ya taso, za a sake ba mu dama irin wannan kamar yadda aka saba.
Allah ya ba mu iko.
To Allahumma amin, mun gode.